Ta yi a tana da miji, ita kamar tana Potiskum, mijin nata kuma yana Maiduguri, Borno. Da mijin nata yake Borno kuma sai ya zama tsawon lokaci yana iya kaiwa wata 4 ko fi bai dawo ba. Ta ce suna waya, idan suna da buƙatar kuɗi ko abinci ko wani abu yana turo musu. Amma koyaushe idan ta yi masa magana cewa tana so ya zo, sai ce mata yana zai zo ne, amma yanzu ya tsaya yana tattarar kuɗaɗensa ne. To sai ta dage da addu'a kuma ta ci gaba da yin haƙuri. Ai tun da har mijin ya zaunar da ita a gidansa kuma yake ba su abinci, ai da alamar aure yana nan. Wato tana tambaya yaya matsayin aurenta. Matsayin aurenta yana nan, aure lafiya ƙalau, ko shekara zai yi bai dawo ba. Matuƙar yana ba su abinci, yana ba su sutura, ga gidan zama, ai magana ta ƙare. Illa dai bai kiyaye haƙƙin aure ba ne, domin mace ba iya wannan abinci da gidan zaman take da buƙata ba, tana buƙatar ya zama ga mijinta a kusa da ita, domin mijin shine rayuwarta. To a wannan lokacin aurenta yana nan lafiya kalau, illa dai sai ta dage da addu'a domin Allah ya karkato da hankalinsa ya zama yana dawowa akan lokacin da take da buƙata. Wannan shine Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wallahu a'lam.